Daga asuba zuwa azahar, in ma wani abu ka saba na alheri da ka saba da daddare baka samu kayi ba, sallah ko karatun Qur'ani ko zikiri ko na abu, to sai ka zo kai daga sallah asuba zuwa azahar, shikenan. To shi ce to kutiba lahu, za a rubuta ma ka allama qara'ahu min al-layl, kamar kayi shi cikin daren da ka saba yi. Fasulun ya ce fasali fil amri bi ta'ahul qur'an, umarni da ka kula da qur'ani sosai, wato domin kada ya subuce ma, wato ka riƙe shi da wato ka ba shi kulawa sosai da sosai. Wata hazir da tsoratar da mutane min ta'aridihi lil nisyan, ka bar qur'ani da gangan ka manta shi, abin da ka haddace da gangan ka yi abin da zaka zo ka manta shi. A'a, wato umartar mutane da su ba wa alqur'ani mahimmanci da kada su yadda su sakaci da karantawa, sannan kuma da tsoratar da su daga mutum ya buɗe hanyar da qur'anin da ya sani har da ya dan samu koya take ta zube. Ruwina marwato fi sahih Bukhari wa Muslim ana bi Musa al-Ashari radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ce ta'ahadu hadha alquran, ku dinga bin qur'anin nan sau da kafa, ku riƙe shi, ku dinga bin sau da kafa, kada ku dinga sakaci. Fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadi, na zai da Allah wanda ne nake hannunsa, la huwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha, ya fi raƙumi da ba akala a jikinsa ko da baibayi saurin tafiya. Kamar da ƙasar raƙumi babu akala a jikinsa, ma'ana babu da baibayi, to yanzu da ka nemi shi ka rasa. Haka shi ma ƙur'ani baka bin sa, kana bin diddigin sa, to in baka sa ba wani kuma ya zauna a cikin sa ya zauna kenan ko ina za shi. Kamar yadda babban gardi ya yi zo yi shekara 10 yana yawon farauta, baya karatu sai daga alamtar kai zuwa nasi. Bayan shekara 10 ya zo ya rubuta kayansa a allo, ya je kai wa malamai suka tabbatar komai na nan daidai. To kaga wannan ba za ka ce kowa da kowa ba, yawwa ba su da yawa, yawwa akwai wanda suke gaba ɗaya ma ba ruwansu da Qur'ani sai da azumi, amma da sun zo kayan su yana kwakwalwarsa a zaune. An fahimta. To amma kaga ko limaman Saudiya kullum ne sai sun zauna sun karanta inda za su yi sallah tare da cewa hafizai ne, amma kullum sai sun zauna wani lokaci na musamman sun karanta inda za su karanta sun zo tarawih tare da cewa hafizai ne, amma sai sun zauna sun bi. To ita dai hadda baiwa ce, amma da naci da kuma tsarawa, yau da tsarawa da kuma naci. To shi ne ya ce yana da saurin kuɓucewa fiye da raƙumin da aka cire masa da baibai. Warwaina marwato fi sahihi ma an Ibn Umar radiyallahu anhu ma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ce inna ma masalu sahibul qur'ani, misalin mutumin da ya haddace qur'ani ba kamar masalin ibilil mu'aqqalati, kamar raƙumin da aka sawa da baibayi ne ba. In ahada alaiha, in ya ba wa raƙumin nan muhimmanci ya riƙe da baibayin nan, amsaka yana nan, wa in adalka, in ya cire da baibayin nan za ba zai tafi. Haka kai ma idan baka dace ba, to in baka za ba zai tafi yawo ilmi da kai ta kara maganin ka ba tun mun dakan tilawa sai allo. Warwina fi kitabi Abi Dawud, mun rawaito a cikin littafin Abu Dawud wa Tirmidhi an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce uridat alayya ujuru ummati, Allah subhanahu wa ta'ala da ne Isra'i ya nuna mun abubuwa daban-daban daban-daban daban da al'umma ta za su samu lada. Kowane abu zai a samu lada, Allah ya gwada mun an yi kaza akwai lada, an yi kaza akwai lada, ya nuna mun. Hatta alqazatu, har kazanta, ar-rajulu min al-masjid yakhruju ar-rajulu min al-masjid, da mutum zai ga wata kazanta a masallaci ya share masallacin ko ya ɗebe kazanta ya fita da ita daga waje, har wannan an gwada min cewa akwai ladan da zaka samu. Hatta kazantar da mutum zai fitar da ita daga masallaci. Wa uridat alayya dhunubu ummati, an nuna min irin laifukan da al'umma za su dinga yi. Falam ara zamban a azama min suratin min alqur'ani, amma daga cikin manyan laifukan da na gani, na ga laifin da aka nuna min mai girma ne cewar mutum ya haddace wata sura ta alqur'ani au ayatun ko wata aya, Utiha rajulun, da wani mutum ya haddace aya ɗaya ko aya biyu ko wata sura ta Qur'ani, summa nasiya yayi watsi da ita har ta manta. To na ga cewa wannan ma yana da cikin laifuka da za a ce kai laifi. Takallama Turmudi fi Turmudi yayi magana kan raunin hadisi. An gane? A ƙarshe ce warwina fi Sunan Abi Dauda wa Musnad Darimi an Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wa sallam qala man qara, shi da man Sa'ad masanin Qur'ani, man qara alqur'ana, wanda ya karanta alqur'ani, summa nasiyahu, kuma ya zo ya watsi da shi har ya manta da gangan, da ƙi Allah ta'ala yawmal qiyamati, zai haɗu da Allah a jazama kuturu. Allah ya sauke. To alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Salam.
Allah ƙara ma lafiya. A maka la kamar karatun farko da aka yi maganar sallah. Sallah asuba da malamai suke ta a karanta sura mai tsaho, a yi ruku'u mai tsaho, in zuwa ƙarshe a karanta ƙaramar sura kuma a sujada ƙarama. Aka makalla wannan.
Eh, daidai ne.
Na aka makalla kamar maganar da kai kuma idan mutum zai addu'a.
To. Eh.
Ayar nan ta Qur'ani ya ake jera amanar rasulu laqad ja'akum qul allahumma qul allahumma wannan aya
Mm. To ka ƙara ta ne. Ina? In ka tuna ka faɗa wani ya magana.
شهد الله
To ka tuno?
شهد الله أنه لا إله إلا هو وملائكته وأولئك أسماء لا إله إلا هو الحي. Wannan surori da aka karanta ila akhir sura idan mutum yayi musu.
Yayi.
Na'am.
Yayi kyau.
Saka da ni ƙara ma lafiya.
Amin. Ta? Ƙwarai kuwa sosai, ko ka gaya masa ka ce dole na ga kana ka baka gangaro, dole na ka sauka ka gaya mu. Yana da kyau. Zai iya amsawa. To.
Yanzu yawanci mutane suna kamar waya, suna ganin kamar ya zama sallah. Shi ne nake so in ji ya
Eh, babu laifi idan ya zama da cewa ba za ka iya zuwa wajen ɗan uwanka ba saboda nisa ko don wata larura ko al'amura sun maka yawa ba ka da lokaci, sai kai masa text ku gaisa ko kai masa waya. Ka ce ina son zuwa amma abubuwa sun mun yawa, amma na ce kai dai tunda dai ban samu na zo ba amma bari mu waya. Amma wanda shi bayan gaisuwan bayan ɗan buƙatar hasafi, kaga kuma shi kuma sai ka ce turo mun account ka ji alert. Yau ba kada kawai ka tafi.
Sai tambaya akan harkar sadaka.
Sadaka
Kamar an ce a ringa yawaita sadaka.
yana da kyau.
Kuma wannan lokacin an ce kamar yadda aka dakatar da aka yi so a dakatar da harkar bara.
Ake so?
Maganar bara.
Eh.
To kuma har na ji wani kamar wani karatu ana cewa wanda suke ba su ma su suka fi laifi. To shi ne nake so in ji ya tsarin sadakar tamu yake.
Ita sadaka da tafi daraja kai wa makocinka, kai wa ɗan uwanka, kai wa abokinka, ta fi lada, ta fi daraja kuma ta fi kusanta ka da Allah. In mutum zai sadaka ya ba wa ɗan uwansa ko ya ba abokinsa ko ya ba makocinsa ko kuma wanda ka san talaka ne a wani wuri. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda za su zo su yi bara ku ba su loma ɗaya ko loma biyu, dabino ɗaya ko dabino biyu, waɗannan ba su ne hakikanin waɗanda za ku taimaka ba. Akwai wasu suna nan a zaune ba za su iya tambaya ba amma suna da buƙata. To su ya kamata kai wa alheri, ya fi lada kuma ya fi kawo kwanciyar hankali ga mutum, kuma ya fi kusanta Allah, ya fi kusanta mutum zuwa ga Allah. Ka gane?
Sai tambaya akan Qur'ani da aka ce a karanta Qur'ani a kowane lokaci.
Eh.
To har lokacin kamar mace ce tana cikin janaba.
In mutum yana da janaba, in al'adarsa ce karatun Qur'ani ko.
Kuma lokacin karatun Qur'anin sa ya zo kuma yana da janaba zai karanta, amma idan ba al'adarsa ba ce ba zai karanta. Mace idan tana koyon karatun Qur'ani ko tana zuwa makarantar Qur'ani ko ta saba karatun Qur'ani ko tana koyon hadda tana haila, za ta karanta ko da tana haila. Haka ɗalibi ko yana karatun ko yana da janaba zai karanta, amma wanda yake shafin mulera ne sai ya lokaci lokaci wanda sai ya fita, sai ya fita daga lokacin zai yi, dan shi bai saba da shi ba. Ibada duk da ka saba da ita ce ba a so ka daina, ko da wani lokacin ta ya wuce sai ka rama. Ka fahimta? To
Akaramakallah, ko da ɗaukan Alƙur'anin ne?
ɗauka Alƙur'ani muhimmi ne ka gan shi a inda bai dace ba, amma dai ba gaira ba ko wanda janaba za ka yi ɗauka karanta, ka karanta bare ka ɗauka.
A ma'ana wajen karantawar inda janaba ya zama.
Sauraron karatun Ƙur'ani da karanta shi ya danganta da wanda ya fi maka nutsuwa. In kana da lokacin karantawa shi ya fi maka, to in sauraron shi ya fi maka, wanda ya fi maka shi za ka yi. Ba za ka shiga ban ɗaki kana bayan gida kuma kana jin Ƙur'ani ba. A'a, sai dai mutum ma so yake ji sai dai wanda shi daga waje ya shigo ido, amma shi ma wasu malamai suna kyamatar haka.
Kamar ibadar da mutum ya saba yi ta yau da kullum ba, misali kamar azumin Litinin da Alhamis, sai kasance ranar Alhamis ɗin ya samu matsala. Tunda ya zo masa jiki, zai iya rama shi ranar Juma'a kenan.
Zai iya rama inda ya zama da ɗabi'arsa baya fashi, wani abu ya hana shi zai iya rama.
Na. Na. Sannan malam, tambaya ta biyu shine ɓangaren hattama ta Alƙur'ani mutum ya yi addu'a. Daga misali mutumin da ya ware wata sura ita kaɗai yake yi, to ita ya halatta ga mutum ya ringa shigar da addu'ar tasa kuma insha Allah sai ya Na.
A ƙwarai kuwa, ba Ƙur'ani karanta ba, amma ba da ba dai muke da wancan ba ko?
Eh, gaskiya ita wancan ya san
Yawwa, sai idan ba ka da sukuni to sai ka karanta surori da aka ce kamar Fatiha, kamar Qul Huwallahu, surorin da aka ce in ka karanta su kana daidai Qur'ani.
Na. Na. Na.
To mutum ba shi da sukuni da zai iya karanta Qur'ani, sai ya karanta waɗannan surori da aka faɗi falalinsu, irin su kuliya, irin su waye, kaga zai zama da kamar yayi abin nan shortcut.
Na. Na.
Muna biyar da shi. A shi muka faɗa kafin ka zo. A'a, cewa misali idan wani dalili ka zo ka tara ko kana da wata buƙata ko wani dalili ya ce ka a tafiya karanta ma Qur'ani, kira mutum 10 ko 20 kowa ya ɗauka ya karanta, ya halatta. Ko kuma ƙasa a ce a haɗa a yi addu'a a karanta Qur'ani, ya halatta. Ka fahimta? Kawai abin da ba za a ce ba shine lokaci misali kamar sadaka 3 da sadaka 7 da sadaka 40 ta shekara, wannan tun da yake malamai na musulunci da yawa ba su yi da ita ba, to kaga shi ne za a zo a ce to ba karatun Qur'anin ne ake suka ba, su malamai suna sukar ayyanawar. Ka fahimta? To wasu kuma suna ganin ba komai, cewar misali kamar sadaka 3, sadaka 7, sadaka 40, sadaka shekara, to karatun Qur'ani da za a yi wani lokacin babu laifi a cikinsa. Inda kawai malamai suke jayayya shine ayyanawar a ce sai a 3, babanka ya mutu, babanka ta mutu, ka ce sai bayan kwana 3 za a zo a karanta mata Qur'ani, ko sai bayan kwana 40 za a karanta, ko bayan kwana 7, ko bayan shekara. To wannan ayyanawar da iyakance waɗannan lokutan da ba Allah ne ya iyakance ba shine kuskure. Amma masu cewa ai a zo a sa hafizan Qur'ani ko gardawa su soki Qur'ani a ba su lada, wannan kuskure ne, ba wani dalili da ya hana wannan sam, kamar yadda manyan malamai ne sun faɗa haka. To Allah ya gafarta mana.
Amin. Allah ƙara lafiya.
Akwai Alhaji Alfawani wanda Allah ya masa rasuwa, wanda ya yi sakataren gwamnati, ya yi kuma famanan sakatare, yana aiki kuma a federal government ya bari. Akwai kuma kanin Muhammad Tukur Ibrahim, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Jumare Katsina, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai da Salisu mijin yawa Gwarzo, tsohon darakta na Academic Service, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Alhaji Abdulhamid Hassan, tsohon kwamishina na education kuma chairman na pension board, shi ma Allah ya masa rasuwa. Kuma akwai Abba Usman Tofa, kanin Alhaji Bashir Usman Tofa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Kuma akwai Alhaji Habu Gumel, Baba na Soro, Wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Malam Usaini Kafinta Unguwa Uku, wato tsohon ma'aikacin CTV, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma mai abin da dagacin Unguwa Uku, shi ma Allah ya masa rasuwa. Sannan kuma akwai ɗan Alhaji Sani Brothers, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. To da shauran wanda ba za mu iya tunowa ba duk. Na? Yawwa, ga farko shi ma Allah ya masa rasuwa.
Ana akwai kanwar mahaifin.
Noman. To akwai kuma kanwar Gado da Masu wanda ya rasu, Habibu Gado da Masu, to akwai kanwarsa da Allah ya masa rasuwa.
Kuma mana akwai ƙani na Ahmad Ala, Allah ya masa
To akwai Ahmad Ala, shi ma Allah ya masa rasuwa. Na? Da kuma a fage da kuma alƙali Justice Muktar Adamu, shi ma duk dan
Akwai Idris Alkali.
Babban sarkin Kazaure.
Akwai Idris, ko wani Idris Alkali.
To da kuma Idris Ali.
Alkali.
Alƙali. To duk waɗanda suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su firdausu da alamu, kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da barci.